Wato insha Allahu ga wani asirin kariya daga talauci. A wannan in Allah ya yarda, in dai ana neman arziki, ana son buɗewa ƙofofin alkhairi, to insha Allahu ga wannan sirri a mun fitar, kuma a daure a jarraba shi. Insha Allahu yanda ake yin wannan sirrin, abubuwan da za a nema shine za a samo ƙasar gidan tururuwa guda huɗu. Bayan an samo ƙasar gidan tururuwa guda huɗu, sai a samo turaren muski da kuma turaren sandal na gari kenan. To insha Allahu su ne mahaɗin wannan sirri, kamar yadda za mu yi bayani yanzu a kan shi wannan sirrin dangane da samun kariya daga dukkanin wani talauci. Insha Allahu Allah zai kare ka kuma Allah zai raba ka da shi. In Allah ya yarda, Allah zai wadata ka da arziki ta inda kake tunani da ta inda baka tunani insha Allahu. Yanda kuma ake yin wannan sirri, bayan an samo ƙasar gidan tururuwa huɗu, za a zo a zana wannan hatimi kamar yadda kuke ganin shi. A tsakiyar hatimin to za a saka buƙata. Kowace irin buƙata ce da kai, a tsakiyar wannan hatimi za ka rubuta, za ka sa buƙatar ka. To daga nan insha Allahu sai a zo a zauna a samo wannan turaren. Ana yin wuridin izawaƙa, ana yin wuridin izawaƙa ƙafa 1000 tare da wannan rubutun hatimin a gabanka. Kuma ana so a cike wannan adadin ƙafa 1000 ɗin nan ne, ana so a cike ta a iya kwana 7. Sannan a duk lokacin da za ka zauna yin wannan aikin wuridin, to insha Allahu ana so ya kasance kana yin amfani da waɗannan turarukan da muka yi bayani a baya, wato turaren muski da sandal. To insha Allahu da su ake yin hayaƙi a lokacin da ake yin wannan wuridin. In Allah ya yarda ana yin wannan aiki kamar yadda kuka ji mun yi bayani, tsawon sati ɗaya ake so a cike wannan adadi. To in Allah ya yarda, duk wanda Allah ya ba wa dama da iko ya yi wannan aiki kamar yadda muka ce, duk da ‘yan uwa almajirai da kuma malamanmu kowa ya san ƙarfin jalabin izawaƙa a ɓangaren jalabi dai. Insha Allahu in dai za a baka sirrin samun kuɗi da ya kai guda uku, in Allah ya yarda in aka baka ɗaya na biyu za a insha Allahu sai an haɗo ma da sirki na izawaƙa a kai. To wannan dai lallai a riƙe shi kuma a gwada shi, za a sha mamaki kuma za a yi mana addu'a da fatan alkhairi. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.